Jin wa'azi bare su yi maka lamuni. Yaran zamani, yaran zamani, aikin su bai kama da sifar su ba, wayo na.
Yaran
Allah ya ce mi abu, amma zo kai in ba wanda na yi sanyi a gidan nan ma akwai wanda ya isa ya zo mun magana ma ban jaman layi ba. Kan garin nan ni kaɗai ne malam mai zamani mai 68. Eh, wanda na sanyi ma ko wanda ya Allah ya ce mi huɗu kuma a zo a mun a kai ta. To yanzu aka fara gani. Eh, da na faɗa mata ta ba a hankali da ni, wallahi ba mutunci na cika ba. Duk wanda ya ce da ni sai na kai magajin malam.
Allah ya taimaki malam.
Zo, ina son ganin ka.
Allah ya taimaki malam.
Yawwa, magajin malam, dawa komai ba ne sa kira ka. Ina wannan ajiyar ta zo?
Ta kaya yaro ke.
Ita fa.
Na gane.
Yawwa, zan baka sako ka kai mata yanzu yanzu nan. Aga wannan dukiya ce mai yawa a ciki, ka kai mata. In ka zagaya bayan layi, gida na ɗaya, gida na biyu.
Na gane gidan malam.
Yawwa, to a nan a kai mata, ka riƙe da kyau, ka ce yanzu malam saƙon malam ne.
اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يبعدنا. النبي محمد. Kai dan shahidi, me zan gani haka?
Laifin iyayensu ko kuma malamansu ba sa tarbiyarsu, sun bar su sun
Lalacewar hata kai haka?
Allah ka shirye su.
To a zauna, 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 dan shahidi, zauna, zauna, gyara zaman ka. Me zan gani haka?
Me ya faru kuma? Me ya faru?
Ah, kai baka gama abin da ya faru da kai ba ma kusa kusa?
Menene?
Kana nufin maganar da Malam Garba ya gaya min kwanaki a fada ta tabbata kenan?
Ta me fa?
A'a, shaye-shaye mana.
Sha kuma ni ba abin da nake sha ne. Abin da nake sha.
Kana nufin yanzu ba abin da ka sha?
Ba abin da na sha ni, ruwa ne kawai yanzu nan na dan sha shi. Dan ya dan so na muka dan sha ruwa. Faro ne ma mai kyau. Ruwan dutse, ba abin da nake sha.
Shi yasa na gaya maka kan na ƙara ganin ka da yaron nan Muhammadu.
Wa? Kai dan small? Wallahi ba wanda ya isa yana ni rayuwa da dan small. Kai ni na ana rayuwa da dan small. To ai ni kabarin ma tare za mu shiga ma da dan small.
Ka ji hauka. Ka ji hauka. Waye ya gaya maka ana haɗa mutum biyu abin ne su a kabari ɗaya?
Kai na za a fara tunda ai ni ne mai garin.
Au, kana nufin kai ne ma mai gari?
Ni ne nan mai gari.
Ai sai ka bari sai na mutu tukunna.
Garin namu ne.
Sai ka bari sai na mutu tukunna sannan zaka zama mai unguwa. Mutanen yaran garin zamani an gaya maka shashashai na irin ka da za su ɗauki wannan rawanin su ɗora maka?
Yau wato shikenan da shikenan ka gama dai yanzu ko? To ba wani abu. Yanzu ka sanya za a yi. Dan ban mai tan mana.
Ni ne zan ɗauki kuɗi in baka?
Ka ji ko? Ka ji wahalar. Wannan ai wahala ce. Da ku kuɗi ma ku rinka nuna mutane wahala. Kuma a ce ba za mu je mu nema ba. To wallahi kazan nan ma ta gidan nan zan fita da ita.
A'a dan shahidi.
Dole.
Kar ka sake ka taɓa min zakaran nan nawa. Kar ka sake ka ɗaukan min zakaran nan. In na shigo gidan nan ta rabba zakaran nan ranka sai yayi mugun ɓaci. Eh? Wannan irin iskanci ne. To yaron nan fa ina ganin tun da na yi masa nasiha ɗaya biyu ya ƙiji. Ƙoƙari zan yi in kama shi in kai shi makarantar mari. Kawai gwaran kai shi makarantar mari a ɗaure min shi. Da izo ya ja min kunya abun kunya cikin gari, ai gwaran kai shi makarantar mari. Haka fa kwanaki yaron nan ga malam liman yana zaune a fadan nan, ga malam Garba, ga sakandami, kawai izo ya kunyata ni a gaban su. Yasa na ji kunya a gaban bayin Allah nan. Wannan irin rayuwa ce. Allah ka shirya mana yaran nan. Allah ka shirya mana yaran nan. Haba. Ai taɓarɓarewa ta yi yawa.
Malamansu ba sa tarbiyarsu.
Sun bar su sun lalace.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni.
Da zuwa lafiya.
An lafiya.
Ya gida?
Ya gida.
Ya malam?
Wallahi lafiya lau. Malam ne ya ce a kawo miki wayannan.
To, malam ne ya turo ka da wannan kaya haka?
Wallahi Allah wai yana gaishe ki sosai.
Masha Allah. Na gode sosai da sosai.
Ya ce a gaishe ki.
Ina ansawa. Dan Allah ka ce masa na gode.
Zan ga mai insha Allah.
Ina godiya, Allah saka da alkhairi.
Zan gaya mai.
Allah ya biya.
Sai an jima.
Yawwa. Malam ne da wannan sako haka? To ai shi shi. Bari in gama dukan in shiga cikin gari aka kawo ni.
Kai, ƙarfe 1 ta yi? Kai, a wani su dare ya gaba. Na kamata ma na je. In dare ya yi, bari in je in kama otal na kwanta a ciki. Dare ya yi. Amma yanzu na san na yi. Bari in je shagon abokina ko in kwanta a ciki. Don gaskiya ba zan kwana a makaranta ba wallahi, sai dai duk abin da malami ya yi. Kwata-kwata ba zan kwana a gida ba, a makaranta ba wallahi.
Yaran zamani. Yaran zamani. Yaran zamani. Yaran zamani. Yaran
Kai, me kake nan?
Ofisa, huta nake ɗan yi wallahi.
Huta yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu 11.
11. Mu za ka yana hankali? Ƙarfe 2 ka sha mun ƙarfe 11. Ba za ka yi gaskiya, me kake nan ko suna fasa ƙafafuwanka da bindiga?
Yallaɓai, na faɗa ma
Duk mutum mai gaskiya ba zai kai
Ƙarfe 2 a nan gurin. Ba ka gaskiya ba ne?
Bacci ne ɗan ɗauke ni.
Kai arfi shaje mishi da Allah.
Kai, tashi, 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 tashi.
Kneel down.
Ba magana ake ma ba. Kneel down. Wannan ba komai a jikin shi.
Ba komai. Samun shi a mota.
Tashi, tashi, tashi.
Abin da yallaɓai, ba komai a jikina.
Ba ka tashi ba ne, na fasa kanka da bindiga. Zai bincika ka, ban yi da ban ma da ka ba ne
Ai kai abin zargi ne, ƙarfe nawa yanzu? Tashi mu je.
Ai bawa, ya yi yanzu baban nan naka bai zo ba. Ni fa gaba ɗaya yau ya ne na tama za mu je wajen nan a ansuwa harkar nan kuma shiru.
Ka bari kawai nake gama, mai wahala ne fa. Ya lalle ne zo kai fadan ma fa mun kusa ƙwace ta nake gaya ma.
Ai shi ne gaba.
Wani ya ma a zuwa kulle a nan waje dan kai da Allah so nake ma ba su buɗe ƙofar nan sai ne musu barna wallahi da ai.
Kai ka
Wani za a zuwa kulle a nan ƙarya ne ma wallahi, wai sai zo mana irin wannan muna masu garin ma.
Wai ya wannan tun da aka kashi ya zo ya wani takura wani ya mun sha yake kace bai saba da salwa. Kai da Allah tashi.
Ni kake so in tashi dan?
Mun faɗa ma.
Ni kake so in tashi?
An faɗa ma kai waye, na sa ka naɗa takalmin ka in ba haka ba.
Ka san kowa ne ni?
Waye kai?
Kai ka gani a nan wajen.
Allah aka yi da Allah za ku zo ku kame mutane ku bar mu ji da abin da muke ji mana.
Na sa ya naɗa takalmin in ba haka ba Allah ya Rana kana yaushe ka fara sha?
Hawa ne da Allah da me za mu ji da Allah. Hawa ne kai da Allah.
Ni kake faɗa
Ka faɗa mana sha.
Da Allah. Suna ce
Ka faɗa mana sha, kai waye?
Kai? Gaskiya ne. Dan ka gani a kan wajen nan.
Allah kuma da shi da Allah da me za mu ji ne da Allah.
Yaran nan za ta haɗa mu, za mu je cikin nan.
Ta haɗa ɗin Allah ya tsine ma.
Ya isa ka, ya isa ko iya aka ne. Eh kai.
Kai in ban da kai ina bacci ma ka isa ma ka zo ina bacci ka tashe ni.
An tashi.
Ni ina bacci ma kai ka isa ka
Bari mana wai.
Na
Kai, sai wani surutu kuke mana, ku yi mana shiru.
Kamar ya ana ma su.
Kai dama tun da aka kawo ka na ga ba ka da kunya.
Ba a da ita.
To ka kiyaye, in ba ka ba yanzu jikinka zai faɗa ma.
Yaran zamani, yaran zamani,
Wai mama, kin san yau me na gani da idanuwa na kuwa?
Me ka gani, dan malam?
Wai wannan munafikin yaron magajin malam, wai na gan shi da leda a nan baya, wai yana tafiya. Na ce ina zaka je da ledar? Wai yake gaya mun wai wajen wata mata, wai malam ne ya aike shi, wai zai kai wata mata kayan.
To, ko yanzu malam me yake nufi?
To ai ni ma abin da na gani kenan. Kaya riƙiƙi daga gani kaya ne masu tsada a ciki.
To yanzu dan malam, ya kake ganin za a yi?
Ran nan nake baki shawara, ni da yaki zuba mai guba a cikin abinci ya mutu shikenan. Me amfanin sa? Ni ba wani amfani da yake min ni da yake. Wannan dan da kike ganin shi magajin malam mugun munafiki ne, in ba haka ba Allah ya tsina. Mugun munafiki ne kike ganin shi su. Ina gama da shi ake haɗa bakin, ina ga yake cewa a daɗo miki kishiya. Dan na rantsa da girman Allah ni wannan gayan ko in bai wasa ba ko wallahi ni ne ajalin sa a nan gidan wani.
Waɗansu 'yan daba ne su je su sari ne, masu bangar siyasa su shaye-shaye kuma su yi ƙwace.
Safiya Global Academy, makarantar da ta yi fice wajen koyar da 'ya'yanku ingantaccen ilimi cikin sauƙi. Muna da ɓangarori kamar haka: playgroup, nursery, firamare da kuma secondary. A ɓangaren secondary muna da junior da kuma senior, wanda mun fi ƙarfi a ɓangaren science. Sannan akwai ɓangaren safiya daga ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 1 na rana, wato ɓangaren boko. Akwai ɓangaren yini daga ƙarfe 7:30 na safe zuwa ƙarfe 5 na yamma, wato boko da kuma tafis. Muna da ƙwararrun malamai da za su koyar da 'ya'yanku karatu cikin sauƙi. Wannan makaranta na nan a namba 4067 Waika, unguwar Dabai Road, kusa da asibitin unguwar Dabai, Gwale Local Government, a cikin garin Kanan Daban, Najeriya. Ko ku same mu ta nambar waya kamar haka: 07034984850 ko 07039206690. Safiya Global Academy ita ce ta dace da 'ya'yanku, sai kun zo.
Ba ilimi gare su, boko da addininsu.
Wai arziki a tambaye ka mana. Kamar daga muka fita jiya, mutum nawa aka samu ne?
Ai na ga mutum.
Mutum huɗu?
Eh, ɗazu da safe an zuwa an yi belin mutum ɗaya, yanzu saura mutum huɗu.
Saura mutum uku yanzu. Yanzu ƙarfe nawa kuwa?
Ai yanzu bai fi ƙarfe 8 ba, yanzu safiyar ta yi, bari mu ga nan da 9 zuwa 10.
Mu gani kuma wanda zai zo belin nasu ba.
Yanzu dai saura mutum uku a waɗanda muka kamo jiya. Kaga sunayensu, an yi belin mutum ɗaya.
Mutum da aka yi belin? Saura mutum uku?
Saura mutum uku.
Halin ƙwace.
Ya aka yi da ka shigo min gida a wani birkice?
Wallahi Malam Abdulrahman ne yanzu na fita na ji labarin an kama shi jiya da daddare.
Wani Abdulrahman ɗin?
Abdulrahman dogon yaron nan wanda yake yawan baka kuɗin nan.
Su waye suka kama shi?
Wallahi dibishin ɗin garin yaran zamani.
Suka kama shi.
Wallahi.
Suna ina yanzu?
Sun tafi da shi yanzu, malam.
Dibishin ɗin garin yaran zamani.
Malam, su suka kama shi.
Sai dai ka san cewa kaf garin yaran zamani ban taɓa zuwa wani dibishin ba. To akan Abdulrahman zan fara zuwa dibishin. Kuma tunda suka sun taɓo da goron dutse. Eh, sun taɓo da goron dutse. Ban taɓa zuwa dibishin ba, amma yau zan je. Kuma za su ga yadda ake rikici tashin hankali da malam mai zamani. Ban da mutunci.
Ya kamata ka fito mu tafi.
Ban da mutunci.
Ni na sani.
Sun taɓo ni. Ba zan shiga in fito.
Sai ka fito ma.
Wai ko DPO ya zo kuwa?
Wallahi bai zo ba.
Bai zo ba?
Ai akwai wasa da lokaci.
Muna mu fito tun ƙarfe 7 na safe.
Ba kamata ya mu zo mu same shi tunda DPO ne, shi ne na sama.
Allah shi kyauta. Yana wasa da aikin sosai.
Na gama lura da mutuncin aljihunsa yake kariya.
A
Baya duba adalci. Dan iska ne wannan namu.
sai mako Wallahi dai Allah mana magani ko.
Amin summa.
Da laifin iyayensu ko kuma malamansu ba sa tarbiyarsu, sun bar su sun lalace. Allah ka shirye su, su bar bakin halinsu, su zamto na kirki.
Allah ya taimaki mai gari.
Malam Idi, Lafiya na ganka da sanyin safiyan nan?
Ba lafiya fa, ranka ya daɗe.
To me yake faruwa?
Wani mummunan labari na ji.
Mummunan labari kuma me yake faruwa? Gaya min.
Kana labarin an kama ɗanka ɗan shahidi?
Ɗan shahidin nawa?
Ɗanka ba?
To me yi aka kama shi? Ni za ka iskanci ina garin nan? A kama ɗan nawa ya kwana a dibishin? Ban sani ba. A wani dibishin yake?
Yana dibishin ɗin garin yaran zamani.
Dibishin ɗin garin yaran zamani. Ina mai unguwar yaran zamani, garin yaran zamani, a kama ɗana ya kwana a dibishin. Amma ba a gaya min ba, ba a zo an sanar da ni ba, to ba zai yiwu ba. Don haka yanzu ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Daman alwala zan yi in je in yi sallar walaha. Yanzu kuma tun da haka ta zo na fasa. Barin aje butar. Yara za su zo shiga ita. Don haka tashi mu tafi dibishin ɗin Malam Idi. Tashi mu tafi kawai. Ai ba zai yiwu ba. Ɗan nawa ina garin za a ɗan shahidi za a kama mun a garin yaran zamani. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka police station ɗin za mu je.
Albarka Provision Cosmetics and Jewelries.
Me kika ce?
Albarka Provision Cosmetics and Jewelries.
Ina al'ummar Kanon Dabo, ga wani katafaren shago wanda ya kawo muku kayayyaki iri daban-daban.
Ɓangaren kayan abinci suna da nau'ika kala-kala, kayan shayi, sabulai masu ƙamshi da omon wanki, kifin gwangwani domin tada komaɗa.
Ɓangaren mata 'yan ƙwalisa an muku tanadi na musamman na mayukan shafawa, turaruka, sarƙoƙi kala-kala da ma agoguna na maza da mata, haɗi da zobuna na 'yan birni.
Kayan kwalliya masu kyau da inganci kuma duk dai a cikin sauƙi da rahusa.
Wannan shago na nan a unguwar Daɓai Kawash na biyu, duk dai a jihar Kanon Dabo Najeriya.
Ku dai ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka: 07083239413 ko kuma 09167053224.
Albarka Provision Cosmetic and Jewelry.
Shi ne ya dace da buƙatunku na yau da kullum.
MG Boy Recorder.